Halin da ake ciki a yanzu. A taka mahangar, yaya aka yi ne muka shiga wannan tsaka mai wuya na taɓarɓarar tattalin arzikin arewa?
To, alhamdulillah. Jama'a, assalamu alaikum. Farko dubi ya kamata a yi daga samun yancin kai da kuma yadda tattalin arzikin Najeriya ya bunƙasa kuma ya taso. A tarihance, tattalin arzikin Najeriya, farkon samun mulkin Najeriya da kuma kamun Najeriya samun mulkin kai, kusan komai ya ta'alaka da abin da arewa ke yi ne. A aikin gona a lokacin shine mafi girma daga cikin abin da ke ɗaukan nauyin arzikin Najeriya. Kuma na faɗa a farko, har ya zuwa 1950 da kuma 53, ƙasar arewacin Najeriya ita ke tallafawa tattalin arzikin kudu maso gabas da kuma kudu maso yamma. Da duk wanda ke son ya je bincika, zai bincika a National Archive, zai ga wannan abin. Idan aka sai da gyada, aka sai da auduga, aka sai da sauran abubuwan da muke nomawa, sannan aka samo ma'adanai da muke da su, irin su tama da karafa da kuma abubuwa wanda ake amfani da su wajen makamashi kamar su kwal, za ka gano cewa dukka daga nan arewa ake samu. Kwal kuma yana ɗaya daga cikin makamashin da ake amfani da shi wajen tabbatar da yin dukkan abin da ake yi a kamfanoni. Wato yana ɗaya daga cikin makwafin lantarki. A wani lokacin kuma a arewa ake samu ƙwarai da gaske. To, rayuwa na tafiya, a 1950 koko ya fara tsada. A kudu maso gabas suka samu dama na su masu iya tsayawa da kafansu, su dan abin da tallafi da muke badawa gare su sai ya abin nan. Amma kudu maso gabas, domin a lokacin nan ba su da wani abu wanda za a ce sun dogara da shi in ban da kwakwan manja da 'yan roba, wato icen roba wanda ake kuma ba a riga an fara amfani da shi ƙwarai da gaske ba. Muka ci gaba tallafa masu har ya zuwa 1953, a lokacin da su ma suka sami tattalin arziki, kuma fetur ya shigo ya fara ba da wani abu wanda za a iya cewa yana tallafawa tattalin arzikin Najeriya. To, shigowan fetur ne a gani na yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka jawo aka ja baya da noma, aka ta'alaka da kuɗin da ake samu daga man fetur a ƙasa, wanda ke wannan ba sabon abu ba ne, wanda ya taso zai faɗa. Amma bayan nan, ni a ganina, ba da bayan wannan, tarbiyya da rashin shugabanci shi ya ja mana wannan abun. Saboda a rahoto da aka samu 1996 na Bankin Duniya ya faɗa a Turanci, ya ce Najeriya, zan fassara, Najeriya ƙasa mai girma mai yalwa wanda take da jama'a kusan miliyan 100, tana da kuma kuɗin shiga wanda ke shigowa ta ɓangaren fetur da kuma wasu ɓangarori fiye da dala miliyan 100, tana da faɗin ƙasa wanda za a iya sarrafa komai a duniya, tana da jama'a wanda za a iya amfani da su ta samu ci gaba. Mafi girma daga cikin matsalar Najeriya shine rashin shugabanci na gari. Ka kenan poverty da muke ciki, ko ko in ce talauci da muke ciki, shugabanci na gari shine na gaba, ba canjin yanayi da muka samu na me yake kawo Najeriya kuɗi ba. Inda ko shine da ba haka ba. Kuma zan yi wannan in kare da cewa akwai lokacin da aka ci gaban ƙasa. Idan ka dawo ilimi, jami'o'in su ma sun shiga cikin wannan matsala. Idan aka ce shugaba baya da tunanin da zai yi, to ai jami'a ce ya kamata ta zama akala gare shi, ta yi bincike, ta kalli ƙasa, ta duba ƙasa, ta ce to me ya kamata a yi wa ƙasa, sannan kuma ta alakanta kanta da kamfanoni da kuma sana'o'i ƙanana da manya. Shi ma wannan zan shigo a nan. 1946, Aminu Kano da aka zo za a buɗe Barclays Bank, sai ya ce idan Barclays Bank da Abubakar Imam ya tura masa ya faɗi ra'ayinsa akan Barclays Bank za su buɗe banki a Najeriya, sai ce idan ra'ayina ka tambaya, idan Barclays Bank ɗin sun shigo Najeriya ne ba tare da mu muka ce masu shigo ba, to kenan mu ya kamata mu gaya musu abin da muke so su yi mana, ba su za su gaya mana abin da za su yi mana ba. Ya ce idan zuwan Barclays Bank ba zai taimaka wa Wanda suke blacksmith, wato makera ba, masu kira ba, saboda su kirkiro abubuwan da za su taimaka mana ci gaban ƙasa. Idan zuwan Barclays Bank ba zai taimaka ma manoma su yi noma sannan su sarrafa kayan gonansu ba, idan zuwan Barclays Bank ba zai taimaka ma masu jima da kuma yin takalma da wasu abubuwa ba, idan zuwan Barclays Bank ba zai taimaka ma masakanmu don su yi saƙa su samu abin da za mu rinka sa ba, ya ce to ba su da amfanin zuwa ƙasar nan, domin wayannan abubuwan su kaɗai za su iya taɓawa ƙasarmu da kuma jamhuriyarmu ta Najeriya da Arewa ta ci gaba. Idan ba haka nan ba, wallahi su koma inda suka fito. Wannan shine shawarar da Malam Aminu ya ba da 1946. To yau ka duba.
To yanzu misali
na gari. So ba da bayan lalacewa da gurɓacewa da rashin samun shugabanci na gari da kuma rashin samun fadawa na gari, shi ma ya daɗa ɓata tattalin arzikin Najeriya. An shi isa kuma Arewa ta zama worst. Ba mu da girma, ba mu da girmamawa, ba mu son kuma a girmama wanda ya kamata a girmama. To wannan shi ya jawo mana tasgaro a cikin ci gabanmu. Kuma za ka ga wannan daga abin da ke faruwa yanzu a siyasa. Yanzu wane ne kake gani a cikin manyan 'yan siyasa, samari zarata ko matsakaicin shekaru, wanda suke girmama shugaba, ko shi kanshi shugaba Buharin ya ce kai bari kar kai kaza, ya tsaya bai ba? Babu a Arewa, amma akwai a kudu. Amma sai mu ce tattalin arzikin kudu ya fi namu. Yau Tinubu ya kira ya ce kai tsaya, dole ka tsaya a kudu. Yau Buhari ya kira ya ce kai tsaya, ba za su tsaya ba, domin sun gwada daga zaɓe zuwa abin da ya faru shekara hudun da ya wuce, su suka fi kowa waje abu. To ina za ka sami tattalin arziki ya gyaru bayan jama'an da ya kamata su yi jagoran jama'a su kansu ba su jagoranci kansu ba, ba su kuma yadda wani ya jagorance su ba, sai dai su da iyalansu kawai za su iya jagoranta? Lalle duk ƙasar da ta samu kanta cikin wannan babu shugabanci a sama da ƙasa da sama da ƙasa haka, to babu abin da zai same ta sai lalacewa da kuma ukuba na talauci, kuma abin da ke damun Arewa kenan.
Na'am. To ina son maka tambaya akan wani hasashe da wasu suka yi kwanaki, wasu masana suka ce abin da yasa aka sami ƙalubale ko kuma taɓarɓarewar tattalin arzikin Arewa shine yadda su gwamnoni suke gudanar da sha'aninsu. Misali, an ba su kuɗaɗe na bashin bankin Paris Club ɗin nan, ana ko ba su kuɗi na wanda aka saba bayarwa daga cikin asusun tarayyar Najeriya, suna kuma da kuɗaɗen shiga. To wani ma ya taɓa yin babban mahaukaci ce ai gwamnoni ma ba su ma taɓa samun kuɗi, tallafin kuɗi daga wurin gwamnati irin wanda suka samu a yanzu ba. Misali, an ce shugaba Buhari ya ba su kusan tallafi, ya ba su kusan ya kai sau biyar zuwa shida. Kana ganin akwai alaka tsakanin wannan hasashe da yanayin tattalin arzikin Arewa?
Well, in zan iya kallonsa ta wannan ɓangaren, shi kuɗin da aka ba da na Paris Club an ba da shi ne akan wasu daga cikin jihohin ba sa ma iya biyan albashi, saboda abin da ya faru shekara 16 na wasu daga cikin jihohin suna bin basussuka na albashi masu ɗimbin yawa. To kuma duk lokacin da kake son ƙasa ta ci gaba, kakan kalli mafi ƙaranci daga cikin jama'an ƙasa ne, sai ka ƙoƙari ka ɗan tura su gaba. Saboda in ka tura su gaba suka yi gaba, to na bayan su ma su samu gurbi da za su shigo kuma su amfana. Zan yi bayani akan wannan sosai, zan kuma kawo ƙasa da ta yi nasara akan wannan abin da aka samu.
To shi ke, kafin mu je shan ruwa, Dakta, kana bayani kan alaƙar da ke akwai a tsakanin kuɗaɗen shiga da ke zuwa gwamnoni da matsin tattalin arziki da ake fama da shi a Arewa.
So mafi ala shine idan aka sami irin wannan abubuwan, abin da ake yi shine sai a dubi mafi karanci. Idan kuɗin ba zai shiga ba, koko abin da ke shigowa cikin aljihun gwamnati ba zai isa ba, sai a dubi mafi karanci daga cikin mutane wanda za a iya amfani da su don ci gaba. Yanzu kaga da shi ake amfani akan National Health Insurance, wato inshorar lafiya. Kaga sai aka ce ma'aikata, don su ne suke da stable income, wato su ne suke da kuɗin shiga wanda kowane wata yana shigowa.
To idan kana son ka fara wani program ko wato wani abun nan wanda zai tattala ma ko zai taimaka ma jama'a wajen fitowa daga cikin wani karni ko kangi na matsala, to kakan fara da wanda kuɗinsu yana da tabbacin shigowa ne, kamar ma'aikata. Kaga health insurance da su aka fara. Sun ka sa kuɗi kowane wata, ka san cewa zaka samu 10,000 a hannun ma'aikata. Idan ma'aikata 1000 ne, kaga ka san nawa zai shiga a kowane wata. To zaka iya yin abu na. To abin da ake yi shine idan kuɗi ya shigo irin wannan, baya da bayan shi shugaba Buhari ya ce to ma'aikatan nan da ke kuka fa, 'yan kasuwa da yawa da su suka dogara. Idan wata ya kare, we call it lokacin nan ina tunani in muka zauna muna union mukan ce a salaried economy. Saboda idan ba a biya albashi ba, shi kanshi dan kasuwa jira yake ba a biya albashi ba. Saboda shi dan ma'aikaci shi kadai ne iri na da kai, za a bani yau 100,000, yau ta kare a kasuwa in biya buƙata na, saboda na san wata mai zuwa zan sake samun ta. To ma'aikaci kawai ke iya yi, shi dan kasuwa baya taba jarinsa haka nan. So idan kana son tattalin arziki ya ci gaba, mafi ala shine ka fara taimakawa ma'aikata. So Janar Buhari sai ya ce to wannan Paris Club da sauran kuma taimakawa da ya kawo, ku je ku bibbiya malaman makaranta, ku bibbiya ma'aikatan gwamnati wanda ke bin bashi a jihohi. Duk wanda ke bin bashi a biya shi. To idan aka biya, yau ka biya bukatan ka, gobe ka biya bukatan ka, to wani daga cikin abin da ya rage zaka bar shi a banki. So banki za ta samu ci gaba. Idan samu wannan ci gaban, interest rate da ke banki idan kuɗin yayi yawa zai yi ƙasa.
Kuɗin ruwa.
Kuɗin ruwa da ake sawa zai yi ƙasa. Masu bashi dan kasuwa za su zo su karɓi bashi saboda kuɗin ruwa ya ƙasa. Idan suka karɓi bashi nan, su kuma su sa a kamfanin su ko a sana'ar su ko a wani abu da suke yi na yau da kullum. Shi kuma kaga shi ma daga nan tunda sun samu kuɗi wanda ya shiga cikin wani abu, za a samu ci gaba. To shi yasa aka ce an baiwa wannan gwamnoni tallafi ne na su je su duba irin waɗannan abubuwan, su yi ƙoƙari su ga yadda za su yi ya kasance ma'aikata ba su bin bashi. Shugaban kasa bai kasa a gwiwa ba, ya zo takara, kowa na sai ya takara, me ya ce? Duk wanda bai biya ku kuɗin albashin ku ba, kar ku zaɓe shi. Wannan magana ce wanda ya fito wanda bai ma wasu daga cikin 'yan siyasar a daɗi ba, amma magana ce ta gaskiya, na ba ku ne ku biya. So ga wanda zai hasashen cewa an ba gwamnoni ɗimbin kuɗi ba su taɓa samun taimako kamar wannan ba, eh, an bada, amma an faɗi mai za a yi da shi. Amma in kana maganan yadda za a yi ne, ban ce wannan ɗin ba zai taimaka ba, shi sa na bada wancan misali. Kamar ƙasar Botswana masalan, ƙasar Botswana, kamar yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi, shi ma ya yi takara, ina jin ya fi yawan da Janar Muhammadu Buhari ya yi.
Tsayawa takara.
Tsayawa takara, ina jin ya tsaya ya kai so shida ko bakwai. Ina jin a na shidan ne ko na bakwai ko a na biyar. Mutanen ƙasan manya-manya, ba irin namu ba, suka yanke hukunci cewa wannan mutumin mun san shi, ya jajirce, ya yi haƙuri, yana ta nema, mu gwada shi mana mu gani. Ba tare shugaban ƙasan da ke kai ya sani ba. Jojin ƙasan da sojoji suka ce mu gwada shi mana mu gani ko za mu fito daga cikin ƙangin da muke ciki na talauci na ƙasar mu. So da ya zo suka yi zaɓe, suka je suka ba shi shugaban ƙasa mai kai blueprint cewa na ga hatsaniya, kaga mutane sun fara gajiya da kai, a yi zaɓen nan yau, a rantsar da shugaban ƙasa yau. Ya ce ya yarda. Shi kuma bai san me suka shirya ba. So aka yi zaɓen ƙasar nan ranan a Botswana, bai ci ba.